Masu irin wannan ciwon suna samun damuwa, damuwa in the sense that ya ci abinci mai yawa kuma yana jin cewar bai kamata ya zama yana cin irin wannan abincin mai yawa ba, kamar mai binge eating ba, wanda shi ba damuwa mai yawa, sai dai irin abin da ake cewa remorse, kawai ka dinga jin cewa daga yau ba zan ƙara cin abinci mai yawa ba. Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke yi akan matsalolin ƙwaƙwalwa, a satin da ya gabata mun fara magana akan eating disorders, kuma a wannan satin insha Allah za mu karkare. Yau za mu yi magana akan binge eating, bulimia nervosa da kuma ruminating disorders. Wato binge eating na ɗaya daga cikin matsalolin ƙwaƙwalwa da in ba ta hanyar wayar da kai ba, mutum zai iya yiwuwa yana yin su bai ma ɗauka cewa wata matsala ba ce ba. Shine yasa a wani bidiyo da ya gabata muka ce ba wai iya wanda yake yawo akan titi shine ke da matsalar ƙwaƙwalwa ba, akwai abubuwa da yawa da mutane suke yi waɗanda su ba su ma san cewar a matsala ba ce ba. Misali, kamar binge eating da muka fara magana a kansa, shine mutum ya riƙa cin abinci mai yawa sai ya take cikinsa lokaci guda, kuma wannan ya zama ɗabi'arsa. Aƙalla yana yin hakan duk sati na tsawon watanni ko shekaru, ko kuma gaba ɗaya haka ɗabi'arsa take a rayuwa. So idan mutum ya zamanto duk sanda zai ci abinci ko kuma mafi yawan lokuta sai ya ɗame cikinsa ya zama ba matsakatsinke, so wannan yana daga cikin behavioral disorders ko kuma mu ce psychiatric disorder. Bayan mutum ya ɗame cikinsa kamar yadda muka faɗa, kuma ya zamanto ba wai occasionally ba, kamar abin da nake nufi da occasionally, ka saba cin abincinka yadda ya kamata, amma wata rana saboda ka samu wani abinci wanda kana jin daɗin sa watakila, ko kuma ka ji yunwa sosai, ko ka yi azumi, sai ka ci abinci ka cika cikin ka, so shi wannan ba matsala ba ne ba. Abin da ake nufi da matsala shine ya zamanto ɗabi'ar ka ce haka, duk sanda zaka ci abinci ko kuma mafi yawan lokaci a rayuwarka sai ka ɗame cikin ka. Bayan wannan kuma kana jin compulsion, irin kana ma son ka daina cin abincin amma ka kasa controlling, kawai sai ka ta ci, ya zamanto kamar abincin ne yake control ɗinka, ba kake control ɗinsa ba. Sannan idan mutum misali ya je wurin taro, bayan an zuba masa abincinsa ya ci wanda ya kamata ya ci, masu binge eating sai ga wani lokacin suna ɓoye abinci domin su yi amfani da shi in an jima. Sannan akwai yawan tunani akan abinci, watakila ana zaune a cikin mutane ana tattaunawa, amma shi hankalinsa kawai yana kan yaya za a samu abinci a ci. Idan wurin taro ne ya je, da zarar ya gama alamun ba alamun za a kawo abinci, sai ya ga yana ƙoƙarin barin gurin, kamar dama ya je ne a domin abinci. Sannan irin waɗannan mutanen suna da ƙiba wacce ta wuce ƙa'ida, abin da ake kira da overweight ko kuma obese. So wannan kaɗan ne daga cikin alamomin binge eating. Sannan bayan binge eating kuma akwai ciwon da ake kira da bulimia nervosa. Bulimia nervosa da binge eating suna da kamanceceniya, amma bambancin su mafi muhimmanci shine wanda yake da bulimia nervosa, shi idan ya ci abincin mai yawa, so kuma sai ya fara tunanin kar fa yawan wannan cin abincin ya sa masa ya ƙiba, sai ya dinga ɗaukan matakan rage ƙiba. Yana da bambanci da anorexia nervosa da muka yi magana a baya. Shi mai anorexia nervosa kwata-kwata baya cin abincin da yawa. Shi kuma mai bulimia nervosa zai ci abincin mai yawa, sai bayan ya ci ne kuma sai ya fara neman hanyoyin da zai rage wannan abincin. Na farko yana iya zuwa ya je ƙaƙalo amai ya amai, ko kuma ya je exercise mai yawan gaske, ko kuma ya amfani da magunguna saboda ya rage ƙiba bayan ya riga ya ci abincin kenan. Bayan haka kuma masu irin wannan ciwon suna samun damuwa, damuwa in the sense that ya ci abinci mai yawa kuma yana jin cewar bai kamata ya zama yana cin irin wannan abincin mai yawa ba, kamar mai binge eating ba, wanda shi ba damuwa mai yawa, sai dai irin abin da ake cewa remorse, kawai ka dinga jin cewa daga yau ba zan ƙara cin abinci mai yawa ba, sai kuma daga baya sake komawa wannan ɗabi'ar ta cin abincin mai yawa. Sai kuma ciwo na gaba shine ruminating disorder. Duk wayannan cututtukan suna da alaƙa ne, shi yasa nake haɗe su guri guda. Shi kuma mai rumination disorder shine wanda bayan ya ci abincin mai yawa sai kuma ya ƙoƙari ya dinga dawo da abincin cikin bakinsa, sai ya kuma tattaunawa, sai ya mai da shi. Wato kamar yadda dabbobi suke yin tuƙa, su farkonsa suna farawa ne suna sane, bayan ya ci abinci watakila saboda ya ji daɗin abincin sai ya ƙoƙari ya ƙaƙalo shi ya dawo da shi cikin bakinsa, ya tauna shi, sai ya ƙara maidawa. So daga baya kuma sai abin ya zame masa ɗabi'a, bayan ya ci abinci ko da bai niyyar dawo da shi ba yana dawo da shi, musamman bayan ya yi gyatsa ko bayan ya yi shaƙuwa, sai abincin ya kuma dawo masa bakinsa, sai ya sake tauna shi ya ƙara mayar da shi. So shi ma ana kiran shi da suna rumination disorder, kuma na ɗaya daga cikin minor mental illnesses waɗanda ana magance su a asibiti. Waɗannan cututtukan da muka faɗa, menene yake janyo su? Ba su da exact cause, wato a ce ga wani abu ƙwaya ɗaya wanda shine yake janyo su, amma akwai abubuwa guda uku. Na farko abin da ake cewa psychological ko kuma learned habit. Na biyu kuma akwai biological. Psychological shine yanayin yadda ɗan adam ya taso a muhallin da ya taso. Misali, wanda ya taso a family ɗin da akwai food insecurity, misali ya zo ya tarar da abinci, yanzu ya ci ya ƙoshi, baya tunanin yana da tabbacin zai samu nan anjima. So wannan ɗabi'a tana iya a jawo mutum ya tashi da ɗabi'ar yawan son A sanda ya samu abincin sai ya cika cikinsa sosai. Da kuma wanda ya taso a misali a irin familin da kamar ba shi da gata a cikin familin, yana ganin cewa yanzu an bashi ba lallai an jima a kuma bashi ba. So shine abin da ake kira da suna a learned habit ko kuma psychological. Sai kuma a biological. Shi kuma biological yanayin yadda sinadaran jikin ɗan adam suke ne. Akwai ɗan sinadarai a jikin ɗan adam da suke sama masa farin ciki bayan ya ci abinci, akwai dopamine, akwai serotonin. So wanda ake samun secretion na waɗannan chemicals ɗin ya wuce ka'ida yana iya samar masa wannan ciwo da ake kira da suna eating disorders, wanda da